Inni uallimuka kalimatin. Haka ba shi ba ne. Cikin hadisin dai da yake cewa idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billahi. In za ka neman taimako, in ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasiha ce manzon Allah kewa wani sahabinsa. Yace in za ka neman taimako, ka nemi taimakon Allah. Ashe taimako na haƙiƙani gawa ake neman sa? Ga Allah, musamman ga abin da ba mai dan adam bai iya yin shi illa Allah. To ba a neman irin wannan taimako ga kowa sai ga Allah. Amma abin da dan adam ke iya yi, ba manzon Allah ɗaya ba, ko ordinary human being kana neman taimako gare shi. Wanda don Allah taimaka min da mashin ɗinka in tai kasuwa in yo cefa ne. In ya baka aron mashin ka je kasuwa ka lalura zuwa kasuwa ta cimma, ya taimake ko bai taimake ka ba? Wane masallacin juma'a zaka da ido, Allah wuce da ni, yana bisa mashin ya goya ka, ya baka lift ya kai ka masallaci ko ya kai ka wurin wa'azi ko ya wuce da kai office, ofishin ku guda, ma'aikatar ku guda, ya taimake ko bai taimake ka ba? Kaga irin wannan ai ba mai musunsa. Amma yanzu in mutum ya kwanta baya da lafiya, nan taimakon wa ake nema? Ba a neman taimakon kowa illa Allah. Nan wurin rashin lafiya duk wanda ka kira ya baka lafiya ka zama kafiri mushriki. Abinda ake magana kenan, sai mutane sun kama da abu shedanci. Eh? Akwai abubuwan da ayyukan Allah ne, exclusive responsibilities ne na Ubangiji. To su an kace ga irinsu ba a neman taimakon kowa illa shi Allah. Yanzu in kana neman arziki, gawa ake neman arziki? Ga Allah. Ya ce wabtagu inda Allahir rizqa. Ga haƙiƙani Allah ke ba da arziki, amma ai Allah zai baka arziki daga sama zai jeho ma? Kila ya sanya arzikin nan ta hannun wani, don haka wani zai taimaka maka da shi. Shi wannan da ya baka ya taimaka maka ko bai taimaka maka ba? Amma ga haƙiƙani wa ya baka? Ku karanta wani littafi na Mujaddidi Dan Fodiyo, Wasiqatul Ikhwan, ya ce fal mu'ti fil haqiqati huwa Allah. Ko da wani ya ɗauko wani abu ya baka, wanda ya baka ga haƙiƙani shine Allah, don Allah shi ya sa wancan ya zo ya baka. Ina fatar kun fahimta. Amma kuma cewa Allah ya baka ba shi zai hana ka girman wancan ba. Dole ka ce mai nagode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mu dukiyarka albarka, tunda shi ya zama sila, shi Allah ya yi amfani da shi arzikin da Allah ke son baka ya biyo ta hannu nai. Duk wanda ya zan sababbiya alkhairi ai yana da buƙatar yabo, kamar yadda wanda ya zan sababbiya shari shi ma yana da buƙatar a zarge shi. Ina fatar kun fahimta. To ku ji tsoron Allah, ku rinƙa ya adalci. To mu tafi. Sannan ni ban san wani abin rikici cikin wannan matsala ba. Wanda ke ganin ba Allah ɗaya ake neman taimako, ana da ka je ga su dan ba a hana ma ba, ka nemi taimako. Waɗanda kuma ka ganin ga Allah ɗaya kamata a nemi, su kuma su tsaya ma Allah. Me na rikici ciki? Me na rikici? Yawa. Akwai rikici? Babu rikici. Musamman da yake Najeriya is a secular state. Shi da secularism din, dama addini kowa Allah ma in kana so in kace baka bauta mai, gwamnatin Najeriya ta baka dama. Lasfikan na in ka ɗauke ta matsayin Allah, an ce ka an yadda ka bauta mata, kuma ka bauta mata bayyane, ba ka shige cikin gida ka kumshe ba, ka yi to ga yilika kuma ka kira mutane zo ku bauta wa lasfika tare. Tashi abin da a haka. Eh? Sannan tun ba yau ba, tun kafin waɗannan maganganun su faru, ai kowa ya san aƙida dai daban-daban ce. An san aƙidar kowa, an san aƙidar su Bello Yabo, an san aƙidar da ba ta su Bello Yabo ba. To in Bello Yabo ya bayyana aƙida ta, mai laifinsa? Wanda kuma ba yau ne aƙida ba, kowa ya san haka nake. An ka zauna da ni duk shekarun ga, mi zai hana yankin ya abin da ya rage mai a cigaba da zama da ni? Sannan ko ka taso kana dumi-dumin banza, tun da baka iya hana mai aƙidar. Na ji wasu malamai na ahalin sunna suna cewa nan gaba, duk ce wallahi wallahi ba wai wani ƙaramin shi, na rance da Allah, Fir'auna wancan na zamanin Annabi Musa ya dawo yau, shi da kai da ya san ta canza. Wai in ba a ɗauki mataki ba, wai za a hana mana kawo duk duniyar ga, wai hana mana wai hana mana tauhidi duk duniyar ga, wallahi babu shi. A hana mana tauhidi? To Allah ku ba wannan magana. Wanda ai shedanci ne, duk ba a yi muna ba.
Aka mutu akai gidan yari ba bisa haƙƙe ba, duk shekara ta 5 tsari gidan yari. Me ya canza? Akwai abin da ya canza? A'a. Sannan duk mai wa'azin da bai zo gidan yari ba, ai mu L muka ɗauka a gare shi, bai kai rijistar mai wa'azi ba. Ina ake tirenin ɗin masu wa'azi? Gidan yari. In baka zo gidan yari ba, L gare ka, har yau L gare ka, baka iya ba. Sannan inda duk baka shiga hannun waɗannan azzalumai kun kai gwagwagwa da su, Allah ya tsamo ka ba, to idan ka san halin su, har gobe akwai dan alamar tsoron su cikin zuciyarka. Ni yanzu akwai mai cewa kai ni gidan yari shekara ta 5 ni hito, kun ba abin da ya canza. Akwai abin da ya canza? Idi torewa ma ɗaya ne. To sannan duniya akwai mai sauƙin faɗa kamar ɗan siyasa mai tinuwa? Duk shekara nawa ce? 8. To ko bisa icce baka hayewa kai shekara 8 baka sauko ba. Shekara 8. Cikin shekara 8 ɗin wata gwamnati biyar gidan yari ne yesu. Shekara ta 5 tsari gidan yari. Yanzu in ka diba ka san ɗauka aka yi mutum ya zo gidan sarƙoƙi aka sa ba alamar sarƙa ga hannuwa na, in ba akwai ta ta zoje yanzu na koma normal. Ba a sarƙa ga hannuwa na, ba sarƙa ga ƙafafu na, kuma gani kuma da ni hito sai abin da ya ci gaba. Haka sai me ai illa ga akai malami gidan yari a ce malami yayi sata, malamin nan naku yayi sata yana gidan yari. Eh? Ko kuma a ce malam an kama shi da matar wani ko diyar wani, ko an kama mallan da yaro gashi yana liwaɗi, shine mai wa'azin nan an kama shi yana liwaɗi. Mu shi ya illa, amma in don wa'azi mu ba gidan yari ba, kisa mun ka gada, a kashe mu mun ka gada, ba ma aka yi mu gidan yari ba. Ina fatar kun fahimta. Don haka ba wagga bara shegantakar da aka yi Bauchi wai wace wai zuwa gaba za a hana komi, wallahi ba a hana muna. Wallahi babu wani ɗa wanda ya isa ya hana muna wani abu na addini yau, babu shi. A inda za ku gano to in bancin shi Mallam Idris kuma an ka tsare almajiran da ya bari, kun ji an kama ko mutum guda? To sun ba abin nan da ya karantar da su. Nan ka gano ba wai abin da aka atakin ba, a personal affair tsakanin Mallam Idris da Kauran Bauchi, Kauran Bauchi ko ƙauran ina? Kauran Bauchi. It's a personal affair. Kamar irin abin da ya faru ga Bello ya bi shekarun baya. Daidai da Allah ramma na lokacin da an ka zo kama, daidai da Allah ramma na ba a kama ba. Ni shekara 5 Allah ramma na gida kwanci ne. Ashe in laifi ne mi Allah ya mai wa'azi ga wanda ka bashi aya. Kamata ya an ka tashi kama a kama mutum. Amma kowa ba a kama ba. Da su Mallam Bashiru Goyo masu acting in bani nan su ba suke acting ba. To aka ji an zo bida. Nan za ka gano is personal. Sun rai ɗaya ne. To shi kuma mulki, duk mulkin da ba na Ubangiji ba yana da iyaka. Yana da iyaka. Kuma mulkin kowa wallahi mu bai tadda mu da hankali. Balle ba ruba ruba. Yanzu ma kotu ake, akwai every possibility ba kotu ta amshe ta ba wani. Ba ya kanta nan ba. Don haka bi zai tadda mu da hankali. Sannan gidan yari gare shi annabawan Allah sun zo gidan yari. Malaman musulunci sun zo gidan yari. Duk wani babba gida ne na tarbiyyar manyan mutane. Shi yasa kaga abadan baka hada Bello Yabo da sauran masu wa'azi waɗanda ba su zo ba. Lura ka gani ina an kayo min training gidan yari. Iyaka tsololo azzalimi mai wa'azi, wallahi zan kai gidan yari, zan kai gidan yari. To mun zo mun gano mi a gidan yarin to. Yanzu akwai mai cewa zai kai Bello Yabo gidan yari? Sai dai mutuwa, ni ita ɗaya ban taɓa gani ba. Kuma na yi ta lalabe inda take, har yau na kasa gano inda take. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ahli sunna kwantar da hankalinku cewa zuwa gaba za a wallahi komi ba a hana muna. In ka ga sun hana ma rena ka sun kai. Yanzu ko ana sa doka duk duniya akwai mai sa dokar cewa masallacin kan Bello ya bai ce wani abu? Ai ba na gwamnati ba, ni ni gina abina. Gidana ne. Cikin filin gidana ni ɗiba ne masallaci. Babu taimakon mutanen unguwa, babu taimakon wata ƙungiya, babu taimakon gwamnati. To wacce gwamnati za ta rubuta mata shi in yi kaza? Shi yasa kaga nan no man's land ne. In ka ji baka iya surutan Bello ya sai dai ka tafi, amma ba ka ce ma Bello ya ya bari ba. Don kowa ya ƙoƙari ya gina nashi. Kakka dogara ga na ƙungiya, kakka dogara ga na gwamnati. Don in kun ka samu saɓani da gwamnatin sai a ture ka a sa wani. Ko a sa ma 'yan kwamiti, in na ƙungiya ne a sa ma 'yan kwamiti, in na unguwa ne ka gani ne maganin su, gidana ne nan, kuma ni na gina abina.
Don haka iyaka in ka ji ɓanna ka zo ka gyara, in ka ji ba ta yi maka sai dai ka tahiyarka. Amma baka cewa ka akoma cewa kaza baka isa ba. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. To ina yake? Ina mun ka aje? Ina ko ba ku san inda an ka aje ba? To shi da ya ce mutum na biyu cikin mutane uku na farko yanzu su shiga aljanna. Mutum na biyu shine abdun mamlukun, bawa wanda an ka mallaka. A hasana ibadatu rabbi, wanda ya kyautata bautar ubangijinsa, wa nasaha li sayyidihi, yayi nasiha ga mai gidansa. Duk wannan yayin da kun ga ana yi ba ku ga na yi shiru ba. Yare ne bari sai sun kare yaye su sannan sai manya su taho. Saboda mu in mun ka taho ɗayan biyu, ko aka sakai ko aka kashe shi. To shi yasa ba ƙyale yare su kare hayaniyar su, yare su kare hayaniyar su tako da yaran ahli sunna da yaran yan bid'a. In kun ha kare mu uwayen ku sai mu fito, za ku ga abin da zai faru in mun ka fito. Shekaran jiya ba na dan fara dagawa ba. To na ga mutane na commenting, sai na ga cikin comment wani ya rubuta tofa mahaukata sun shigo yanzu kam. Kuma haka yake wallahi, ya faɗi gaskiya, mahaukata sun shigo. A sa ka takbelle abu, a sa ka takari. Ku bari mu daren makaura ku ga abin da zai faruwa. Wallahi shi zai dan mararraba da Idris. Ale shi na mun kai mu ga kamun luda yasa me yake nufi? Ƙauran mi waɗanda an ka kara da su kana ko haɗa su da ƙaura, ƙauran mi, ƙauran banza. Ba mu tafi.